Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran yau Asabar 8 ga watan Maris shekarar 2025, wanda ya daidai da 8 ga watan Ramadan, hijirar fiye tana da shekarar 1446. Da farko ga kan labaran. Za ku ji cewa wato hukumar Hisba ta jihar Kano ta rufe shagunan caca a birnin na Kano. Ita kuwa matsalar wutar lantarki ta jefa sassa daban-daban na Najeriya cikin duhun rashin wutar lantarki. Har ila yau, a daga ƙetare za ku ji cewa ƙasar Poland na shirin horar da dukkan maza manya dabarun yaƙi. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Ga labaran bi da bi. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta rufe wani shagon da ake gudanar da wasannin caca na zamani wanda aka fi sani da betting. Mataimakin kwamandan hukumar, Sheikh Jahiddin Aminu Dan, ya bayyana hakan yayin taron manema labarai a birnin Kano. Yana mai cewa matakin ya dace da dokokin jihar. Ya kara da cewa a rufe shagon ne bayan da hukumar ta kai samame wurin, yana mai bayyana takaicinsa kan yadda musulmai ke halartar irin wannan wurare, musamman a daidai lokacin da ake azumin watan Ramadana. Tun daga shekarar 2000 Kano da wasu jihohin Arewa guda 11 ke aiki da dokokin shari'a wanda suka haramta caca, shan giya da karuwanci. Kamfanonin rarraba wutar lantarki a Najeriya sun fuskanci matsala a wato ranar Juma'a, wanda ya haddasa katsewar wuta a sassa da dama na ƙasar. Kamfanin KEDCO, wadda ke baiwa Kano da yankunan da ke kewaye da ita wuta, ya nemi afuwar kwastomominsa a wata sanarwa da ya fitar, yana mai cewa: "Muna matuƙar baƙin cikin sanar da ku cewa an samu matsala a layin lantarki da misalin ƙarfe 2 na rana, wanda ya hana mu ci gaba da baiwa kwastomomin wuta." Shi ma kamfanin Ikeja Electric, wanda ke baiwa jihar Lagos da makwabtanta wuta, ya bayyana irin wannan matsala, sai dai bai fayyace ainihin dalilin katsewar wutar ba. Yawanci irin wannan matsala na faruwa ne idan babban layin lantarki na ƙasa ya samu matsala. Sai dai har yanzu kamfanin kula da rarraba wutar lantarki na Najeriya, wato Transmission Company of Nigeria (TCN), bai fitar da wata sanarwa da wato dangane lamarin ba. Firaministan ƙasar Poland Donald Tusk ya bayyana cewa wato gwamnatin ƙasar tana shirin horar da dukkan maza manya dabarun yaƙi. "Za mu ƙirƙiri wani ta tsari kafin ƙarshen shekarar nan da zai baiwa kowane namiji babban horon wato horon yaƙi don a kasance a shirye idan wani yaƙi ya taso, in ji shi yayin wani jawabi a majalisar dokokin ƙasar. Ya ce shirin na da nasaba da barazanar da ƙasar ke fuskanta. Bugu da ƙari, Tusk ya bayyana goyon bayansa ga ficewar Poland daga yarjejeniyar Ottawa wadda ke hana amfani da nau'in bama-bamai masu fashewa da ake kira anti-personnel mines, tare da wasu dokokin hana amfani da bam mai 'ya'ya. Firaministan ya kuma ce yana ganin ya kamata ƙasar ta riƙa wato riƙa kashe kashi 5 na arzikinta akan tsaro, yayin da a shekarar nan gwamnati ta ware wato kashi 4.7, wanda shine mafi yawa a cikin ƙasashen da ke ƙungiyar tsaro ta NATO. To jama'a, kar a manta ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na TCR. To yanzu kuma bari mu leƙa fagen wasanni, inda a halin yanzu za a fafata a yau Asabar a nan Nigeria Premier League, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United take tare da Niger Tornadoes, yayin da Bendel Insurance za ta buga da Remo Stars da misalin ƙarfe 4 na yamma. Ita Lobi Stars kuwa za ta buga ne da Ikorodu City. Idan kuma ga ƙetara gasar Premier ta Ingila, za mu ga inda Man City take tare da Nottingham Forest, wanda za buga da misalin ƙarfe 2:30 na rana, yayin da Brighton take tare da Fulham da misalin ƙarfe 3 na rana. Ita kuwa Liverpool tana tare da Southampton, yayin da Aston Villa take tare da Brentford wato da misalin ƙarfe 6:30. Idan kuma muka ƙetara zuwa gasa ta La Liga, za mu ga inda Celta Vigo take tare da Leganes, tare da Deportivo Alaves za ta buga da Villarreal, inda Barcelona kuwa take tare da Osasuna. To kuna iya ci gaba da biyar mu domin samun wato sakamakon waɗannan wasanni. Da wannan nake ce muku kuma asalamtu, amma dai kafin na salama da ku ga bitar muhimman kanan labaran da muka kawo muku. Da farko kun ji cewa hukumar Hisba ta jihar Kano ta rufe wani shagon caca a lokacin da ake gudanar da azumin watan Ramadana, yayin da matsalar wutar lantarki ta jefa sassa daban-daban na Najeriya cikin duhun rashin wutar lantarkin. Ita kuwa ƙasar Poland ta na shirin horar da dukkan maza manya dabarun yaƙi kafin shekarar nan ta ƙare. To a madadin kaina da editin da ya tashi labarin nake ce muku ma'assalam.